Wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Juma'a 17 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu tashi aya ta 85 cikin tafsirin suratu Yunus har zuwa abin da Allah ya so, da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Akarmakallahu, bismillah.
إن الله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
موسى يا قومي إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. النبي موسى قالوا على الله توكلنا ربنا قالوا على الله توكلنا suka ce ga Allah muka dogara. Rabbana la taj'alna fitnatan liqaumi zalimin. Ya Allah, kar ka sa mu mu zama fitina ga mutane azzalumai. Wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin. Ka kuma tsiratar da mu da jin kanka daga mutane kafirai. Wannan ban haƙuri ne Annabi Musa yake yi wa mutanen shi akan abubuwan da suka gani na azabtarwa, tozartarwa, walaƙanci, cin zarafi da Fir'auna ya ci gaba da yi masu. Can baya mun ji inda yake ce masu ga irin, mun ji abin da Allah ya faɗa ga irin halin Fir'auna. Mutum ne mai ɗagawa, mutum ne mai cin amanar mutane, mai gallaza ma mutane, mai azabtar da mutane. Wanda wannan yasa mutanen da suka yi imani da Annabi Musa a cikin mutanen Fir'auna ‘yan mutane ne kaɗan saboda tsoron Fir'auna. Kamar yadda muka ji a baya, Fir'auna ya ci gaba da gallaza ma bani Isra'ila, yana yanka maza, sannan yana bautar da maza, yana azabtar da wasu, har ya kai ga bani Isra'ila sun kawo ƙara, sun kawo kukansu wajen Annabi Musa. Suka ce, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An fa cutar da mu kafin ka zo, bayan ma ka zo an ci gaba da cutar da mu. Annabi Musa ya ba su haƙuri. Nan ma ya ƙara cewa in kuntum amantum billahi, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, fa alaihi fatawakkalu, to ku dogara gare shi kawai. In kuntum muslimin, in ku musulmi ne. To irin wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba al'umma ta yi haƙuri game da cutarwa shugabanni da danniyar shugabanni da son kai da shugabanni suke gwadawa talakawa. Annabi ce ku dai ta haƙuri, ku yi haƙuri har ku haɗu da ni a cikin tafkina. To wannan ita ce ɗabi'ar annabawa har zuwa annabin ƙarshe. Ban haƙuri ga talakawa akan su yi haƙuri su jure. Har annabi ya kai ga cewa ku ba shugabanni haƙoƙansu, ku kuma naku da suka hana muku Ku neme shi a wajen Allah. To ne ya ce babban mafita ga talaka, ba yin bore ba, ba yin yajin aiki ba, ba soke-soke da maganganu na ɓatanci ga shugabanni ba, domin wannan alamar munafunci ce. Haka Anas ɗan Malik ya faɗa, ya ce zagin shugabanni da sukar su, mun kasance a zamanin sahabban Annabi muna ƙirga wannan abun cikin munafunci. Daga duk inda kaga ana tsugunnawa, gwamnati ta yi kaza, wannan shugaba namu ya yi kaza, ya yi kaza, to masu yin haka suna da alamar munafunci ne. Amma duk lokacin da ahli suna suke ta jan hankalin mutane akan haƙuri da gwamnati, da yin addu'a ga gwamnati, da fatan alkhairi ga gwamnati, sai mutane su cewa kaji malaman gwamnati, kaji 'yan fada, kaji kaji, a ta faɗin maganganu iri-iri, kuɗi aka ba su, an saye su, neman kujera suke yi, wace ce wane ne. Kuma yau duniya in mutane suna da hankali sun yi su gano abin da ahli sunna suke kan shi na kira zuwa ga da'a da biyayya ga shugabanci, wallahi shine zaman lafiyar duniya. Ko ya shaidi wannan. Auna tsarin zamantakewa a Saudiya da alaƙar talakawa a Saudiya da gwamnatinsu, ka kuma alaƙanta shi da sauran ƙasashen duniya, ka auna ka gani. Za ga Saudiya tana cikin zaman lafiya, talaka suna rayuwa, rayuwar walwala, rayuwar mutunci, rayuwar zaman lafiya. Sauran ƙasashe kuma ba sai an gaya maka ba, ba sai an tona ba, kana ganin rayuwar da ake ta yi. Ko yaushe tashin farashi, ko yaushe tsadar abubuwa, ko yaushe firgita, 'yan ta'adda nan da can, 'yan fashi nan da can, masu sata ta hanyar haurawa gidajen mutane, ta hanyar tsame, ta hanyar tara hanya, sun yawaita a ko'ina a duniya. Amma Saudi Arabia ga can zaman lafiya, don malamanta malaman sunna ne, suna kan wannan manhaji na annabawa, ba talakawa haƙuri akan gwamnati, ko da an cuce su, an zalunce su, a gwada masu ku yi haƙuri, ku jure, ku koma ma Allah. Da koma ma Allah, Allah zai yaye matsalolinku, zai kuma gyara matsalolinku. Amma munan da mun faɗa sai a ce ai fadanci ne, ai neman kaza ne. Ta da mutane suna da hankali, waccan gwamnati fatin ta daban, mun faɗi irin wannan, wannan gwamnatin ma fatin ta daban, mun kuma faɗi irin wannan, duk fadanci ne. Ina hankali, na tsoron Allah. Ga Annabi Musa yana ce mutanensa, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi, ya ku mutane na, in dai kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, ku dogara akan shi shi kadai, akan wannan matsalar da kuke samu a cikin gwamnatin Fir'auna, to ku dogara ga Allah kawai. In kuntum musulmi, in dai ku musulmi ne. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna mana duk annabawa addininsu ɗaya ne, shine musulunci. Kaji har bani Isra'ila, wanda a yau su ne Yahudawa, su ne Kiristoci, suna wani addini wanda ba musulunci ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka Yahudawa sun canza, sun baddala, sun gayyara, abinda suke ba addini ba ne. Kiristoci ma sun canza, sun baddala, sun gayyara, abinda suke ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Domin addinin annabawansu gaba ɗai musulunci ne. Annabi Musa annabin Yahudawa ne, gashi musulunci ya yi. Mun ji a baya Annabi Isa Wanda Kiristoci suke cewa su ne mabiyan shi, musulunci yayi. Zaka muka gaya maku, ba wani addini da sunan Yahudanci, ba wani addini da sunan Kiristanci, wallahi duk kage ne. Yadda ka san ɗariƙu da Shi'a ƙage ne, baƙin abubuwa ne a addini, babu su a addinin Musulunci. An yi musulunci babu Shi'a, an yi musulunci babu ɗariƙu. To haka Kiristoci, Yahudawa, abinda suke yi ba addini ba ne. Don ga Annabi Musa na ce ma Yahudawan zamaninsa, wato Bani Isra'ila na zamaninsa, yana ce masu fa alaihi tawakkalu in kuntum musulmi. Kaga bai ce in kuntum Yahudu ba. Ku dogara ga Allah in dai ku musulmi ne. Haka musulunci addinin annabawa ne duka, ba taɓa wani addini da wani suna daban wanda ba musulunci ba. To sai suka ji wannan jan kunne na Annabi Musa. Suka ji wannan nasiha ta Annabi Musa, qalu alallahi tawakkalna. Sai suka ce to ga Allah muka dogara. Daga nan sai suka yi addu'a, rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Ya Allah, kaka samu fitina ga mutane azzalumai. Ma'anar wannan, kada ka jarabe mu da wasu musibu waɗanda za su sa su yi mana dariya. Ce to ai gashi nan, da da gaske ne, da kan gaskiya suke, ai da wannan abu bai same su ba. Ga sunan cikin talauci, ga sunan cikin musibu. To Allah, kada ka jaraba mu da musibu su zama fitina ga azzalumai, sai muna dariya, su yi tsammanin wa'annan musibin sun same mu ne don ba mu kan gaskiya. To Allah, kai muna haka. Kamar yadda Annabi Haruna ya ce wala tushmit biyal a'da, kamar kuma yadda mutanen Annabi Ibrahim suka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. To duk mumini wannan addu'a, Allah kaka bari azzalumai su shammace mu ta hanyar jarrabawa da musibu da zaka kawo mana, har su ɗora cewa ai da daidai suke, da wannan bata same su ba. To shine ma'anar rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, kaka samu zama fitina ga mutane azzalumai. Wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin, ka kuma tsiratar da mu da jin kanka daga mutane azzalumai. Qala Ibn Kathir, yaqulu ta'ala mukhbiran an Musa. Ibn Kathir yace wajen tafsirin wayannan ayoyi, Allah yana faɗa, yana ba mu labari akan Annabi Musa, annahu qala li bani Isra'ila, ya ce ma bani Isra'ila, ya qaumi in kuntum amantum fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ai fa inna Allah kafikum, Allah ya ishe ku, Allah ya isan maku. Ko kuma fa inna Allah kafin man tawakkala alaihi, Allah ya ishi duk wanda ya dogara gare shi. Kamar yadda Allah ya faɗa wata ayar, alaysa Allahu bikafin abda. Wa qala wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Kuma Allah ya ce duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. To don haka ku yi haƙuri da cutarwar Fir'auna, ku dogara ga Allah, ku ci gaba da ibada. Allah zai isan maku, zai kare ku daga abin da kuke ciki. Wa kathiran ma yuqrinu Allahu bainal ibadati wat tawakkuli. Kamar yadda muka gani anan, Allah maɗaukin sarki ya magana ibada da dogaro gare shi. To haka wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah yake gwama wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, ibada da dogaro ga Allah. Don ka gano ba ƙarhinka ba ne, ba dubararka ba ce, bautawa Allah da kaka yi.
Datawa ce, taufiki ne, gamdakatar ne na Allah gare ka. Ko azumin nan da muke yi, ai ba iya mu bace, ba ƙarfi mu ba ne, datarwa Allah ce ya ba mu dama muka iya yi. Shi yasa manzo Allah ya koya mana duk muka yi sallah, cikin azkaru da za mu yi na sallah mu ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Don a nuna maka ba ƙoƙarinka ba ne, ba dubararka bace, taimako ne na Allah gare ka. To so da yawa Allah yakan gwama ibada da dogaro gare shi, ya gwama ibada da neman taimakon shi a wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar yadda yana wurin. Gashi Annabi Musa ya ce in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu, in kun yi imani to ku dogara ga Allah. Kaga an gwama dogara ga Allah da imani. Dan abubuwa ne biyu wanda ba su rabuwa, dole sai an haɗa su. Kamar yadda Allah ya ce a wata ayar fa'budhu wa tawakkal alaihi, ka bauta mashi ka kuma dogara gare shi. Kamar kuma yadda Allah ya ce qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, ka ce mun yi imani da Allah kuma gare shi muka dogara. Haka kuma Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illahu fattakhidhu wakila. Ubangiji shine mahudar, shine ubangijin mahudar rana da mafadarta, wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, ka riƙe shi madogara. Kaga imani, dogaro ga Allah. Haka Allah ya ce wa amara Allah ta'ala al-mu'minin an yaqulu fi kulli salawatihim. Kuma Allah ya umarci mu'minai a cikin sallolinsu gaba ɗai su dinga cewa marratin muta'addida, suna yi suna maimaitawa a cikin sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ce babba, ta ƙunshi imani tare da tawakkuli, ta ƙunshi ibada tare da neman taimakon Allah. Shi yasa Fatiha ta ƙunshi Qur'ani duka, ma'anonin Qur'ani duka suna cikin Fatiha. Kaga ko a cikin Alkur'ani so nawa Allah ya umarni da yin imani da dogaro gare shi, so nawa Allah ya umarni da ibada da dogaro gare shi. Kaga wurare ne da yawa cikin Qur'ani, amma sai Allah ya dunkule su a cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka kalmar nan ya kamata ga mai sallah fahimce ta, domin yayi hasru, ya ce iyyaka kai kadai, na'budu muke bauta, wa iyyaka kuma kai kadai, nasta'inu muke neman taimakon shi. Wanda ya san haka bai kamata ya ce shehu a wajen neman taimako ba, ko Tijjani, ko Inyas, ko Ali, ko Alhussaini. A'a, in yayi haka ya karanta kanshi abin da ya faɗi cikin sallah. Dan ba a neman taimakon kowa sai Allah. Inda yake halatta a nemi taimakon wani lokacin da yake rayayye, yana kuma halarce a inda kake neman taimako, yana da kuma ikon ya taimaka maka in ka nemi taimakon, to nan ne ya halatta ka nemi taimakon wani. Gashi da rai, gashi halartacce a inda kake neman taimako, yana nan kusa da kai, sannan kuma yana iya taimaka maka. To nan kam yana halatta ka nemi taimakon wani. Kamar yanzu ina nan zaune, sai na yunkura, sai na ji na kasa tashi, sai ce Allah ramma hafizi da Allah riƙa ni, gashi na gani na, sai riƙa hannuna, sai na tashi.
To ya halatta wannan neman taimakon da na ya tallafa ya taimaka, yana halatta. Amma bai nan. Na ce ya hafizi bai wannan zai ji? To ina ce ya Rasulallah, manzo Allah ya ji? Dan bai nan. To bale ya Shehu, ya Tijjani, ya Inyas, ya Ali, ya Hussein, Allah ba sani ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda za ka kira wanda ba Allah ba baya ne ya ji ka. Da haka Allah ya ce wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara ga raye wanda baya mutuwa. Amma mai mutuwa ya zama ƙasa. Amma ban da jahilcin jahilai mushrikai, mutum ya rugurguje ya zama ƙasa. Ka kira shi ka ce ya taimake ka. Irin wannan muka faɗa, suka ce mun ce ɗan agaji ya yi manzan Allah. A Zamfarar rediyo Dokta 'yan ɗariƙa ya faɗi haka. Mun ce wai kuma wajen wauta wata rana suka rubuta petition a kaina, aka aika ma gwamna kwafi, aka aika ma SSG kwafi, aka aika ma kowa kwafi. Cikin laifuffuka na ce ɗan agaji ya fi annabi. Na ce amma lauyan da ya baka wannan rutun bai san aikin lauya ba. Domin za a yi shari'a, ai za a nemi shaidu ko? Sannan magana na ai ba ɓoye muka yi ta ba. Haka muka faɗa. Kuma ku rubuta takarda ku kai ma manya, kuna ƙorafi, kuna nema a ɗauki hukunci a kaina da abin da yake ƙarya ne. Don mai magana bai da hankali, a mai sauraro yana da hankali. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta littafi mai suna Madarikus Salikin baina manazili iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Akan wannan aya bolom uku ya rubuta. Kowane bolom yana da peji ya kai 70, ya kai 700 akan wannan aya kawai. To shi ne Ibn Kathir ke nuna mana yadda Annabi Musa ya ce ma mutanensa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu. To gwama imani da tawakkuli daidai yake da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan na an gwama bautar Allah da neman taimakonsa. Waqad imtathala banu Isra'ila zalika. Ibn Kathir ya ce wannan magana da Annabi Musa ya gaya wa bani Isra'ila sun karɓe ta hannu bibbiyu, sun yi haƙuri, kaga ba su yi ma gwamnati bore ba. Kuma a lokacin yawan bani Isra'ila, ko da mutanen Fir'auna sun fi su yawa, yawan ya isa su ma gwamnatin Fir'auna bore. Kuma wallahi ba su yi ba. Haƙurin da Annabi Musa ya ba su na cutarwar da Fir'auna ke masu, Ibn Kathir ya ce wa qad imtathala banu Isra'ila zalika. Banu Isra'ila sun karɓi wannan hannu bibbiyu. Faqalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Suka karɓi wannan, suka ce wallahi mu kam mun dogara ga Allah. Fatanmu Allah kada ka sa mu mu zama fitina ga mutane azzalumai. Wato kaka jarabe mu da musibu su mana dariya, su ce inda da gaske ne ai da ba mu zama haka ba. To Allah kaka yi mana haka. Shine ai la tuzfirhum bina, Allah kaka ba su galaba akan mu, wa tusallituhum alaina, kada ka sallada mana su. Fa yazunnuna annahum innama sullitu li'annahum ala alhaq. Sai su yi tsammanin an ba su galaba akan mu don suna kan gaskiya, wa nahnu ala albatil, mu muna kan bata.
Fayabtatinu bidhalika, sai su fitinu da wannan. Wato kakka ba makiyan mu nasara har su yi tsammanin nasarar da ka ba su akan mu ya nuna su ne kan daidai, mu ba kan daidai muke ba. Allah kaka yi haka. Haka za ruya an Abil Mizlaj wa Abi Duha. Haka wa'annan tabi'ai suka fasara wannan aya. Wa qala Ibn Abi Najih wa ghayru wahid an Mujahid: la tu'adhibna bi aidi qaumi Fir'aun. Shi kuma Mujahid ya ce abin da wannan aya take nufi da cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin shine Allah kakka ba su dama su azabtar da mu, kakka samu hannunsu ya Allah har su yi mana azaba su wulaƙanta mu, kakka yi mana haka ya Allah. Bi azabin min indika, wato kakka yi mana wata azaba daga wajenka wanda za su gani su yi mana dariya. Fa yaqulu qaumu fir'aun law kanu ala haqqin ma uzibu. Wato ya Allah kakka yi mana azaba, kakka tozarta mu, kada ka sa mu cikin wani hali na kaskanci har makiya su yi mana dariya su ce da kan gaskiya muke da Allah bai muna haka ba. Wala tusallitna alaihim, wala tusallitna alaihim fayabtatinu bina. To wannan shine, kuma Allah ya karɓi wannan addu'a. Mu ma mu ci gaba da roƙon Allah wannan. Allah ya ɗore mu akan gaskiya, ya ba mu haƙuri, kuma kada ya jarabe mu da abin da makiya za su yi mana dariya. وقال عبد الرزاق أنبأنا ابن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد: ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، أي لا تسلطهم علينا فيفتنونا. Yana kuma ɗaukar ma'anar kaka ba su nasara su yaƙe mu, wannan ya sa su fitinu in su ji nasara a kan mu su ce wannan yana nuna mu ne ba mu da gaskiya. Wa najjina bi rahmatika, ay khalisna bi rahmatika minka, bi rahmatin minka wa ihsani. Sannan ya Allah ka tsiratar da mu da jinƙanka, ka tsiratar da mu da rahamarka da kyautatawarka, ka tsiratar da mu da rahamarka da kyautatawarka min alqaumil kafirin, daga mutane kafirai, ai alladhina kafaru alhaqqa wa sataruhu, kafirai suka ki gaskiya suka ɓoye gaskiya, kada ka tsiratar da mu daga barinsu. Wa nahnu qad amanna bika wa tawakkalna alayka, domin mu Allah ka sani mun imani da kai, mun dogara gare ka. To Allah kakka bari wani abu ya faru gare mu wanda za su yi muna dariya, wanda ya zama fitina gare su ya hana su musulunta. Sannan Allah ya ce ci gaba.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa wa akhihi da dan uwansa Haruna, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, ku tanadi wuraren zama ga mutanenku a cikin ƙasar Misra. Waj'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajenku su zama alƙibla. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Wa bashiril mu'mini, kayi bishara kuma ga mu'minai. Bayan Annabi Musa ya ba bani Isra'ila wannan shawara ta cewa su yi haƙuri Da cutarwar Fir'auna. Suka kuma yi haƙuri, suka dogara ga Allah. Sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Haruna, an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan, ku tanadi gidaje ga mutanenku a Misra. Dan al'amarin ya kai ya kawo, al'amari ya tsananta, an koma ana kama mutane ta ko'ina. Fir'auna ya rosa duk wurin ibada, ya rosa kamar a ce masallatai inda Bani Isra'ila suke ibada, duk ya sa an rosa. Ya kuma sa ana kama Bani Isra'ila koyaushe, duk inda aka mutum inda Isra'ili ne sai a kama shi. Al'amari ya kai ga wannan matsayi, an sa dokar ta ɓaci a ƙasa, ba fita. To wannan yasa sai Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Musa da Annabi Haruna cewa su yi ma mutanen su tanadin wurin zama a cikin gidaje, a daina fita. Waj'alu buyutakum qiblatan, ku sa gidajen ku zama alƙibla. To magana alƙibla a nan, malaman tafsiri sun fassara su da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anar alƙibla shine masajid, a ta zama gida kuma a mai da gida masallatai, a mai da gidaje masallatai, wurin da ake kwana kuma ya koma masallaci. Shine ma'anar waj'alu buyutakum qibla, kuma yadda gidajenku masallatai. Ma'ana ta biyu, kuma yadda gidajenku suna kallon dabra da alƙibla. Wanda mun taɓa haɗuwa da wani babban mutum, sai na same shi yana da wannan fahimtar ta a gina gida, in za a gina fuskar gidan ta zama dabra da alƙibla. Sai na yi dariya, na ce Allah sarki. Duk da ɗaya ce daga cikin maganganun malamai wajen fassara wannan ayar, amma gaskiyar magana wannan magana tana da rauni. Waj'alu buyutakum qiblatan ba yana nufin in za ka yi gini fuskar gidanka ta kalli alƙibla ba. Wannan ba shine aya take nufi ba. Duk da daga cikin malamai akwai wanda suka fassara wannan aya da haka. Kuma Ibn al-Jawzi, malamin da ke da ɗabi'ar tara tafsiri ƙarƙashin kowace aya, da ya tattaro fasarar malamai ga wannan ayar, ya kawo wannan fasarar. Amma sai na samu wani babban mutum yana da wannan ra'ayi, daga shi yana ganin gidan shi dole ya zama yana kallon alƙibla, tun daga shi Allah ya ce waje alu buyutakum qiblatan. To sai na yi dariya, gashi dai ɗan boko, gashi mahadacin Ƙur'ani, gashi lecturer a jami'a university, har ya kai matsayin prof, amma sai ɗauki wannan fasara saboda ya karanta tafsirin ayar haka a zube ba tare da tantance menene daidai a cikin abubuwan da aka fasara ayar da shi ba. Shi yasa malamai suka ce in za ka karanta tafsirin Ibn al-Jauzi mai suna Zadul Masir fi ilmin tafsir, to ya kamata ka tuntuɓi malamai wajen karanta tafsirin. Dan malamin yana tafsirin Ƙur'ani daidai da hanyar malaman fiƙihu. Malaman fiƙihu, fiƙihu mai faɗi, in suka zo magana kan matsalolin fiƙihu sai su ce wafil mas'alati aqwal. Wannan matsala akwai zantutuka na malamai a kanta. Sai ce malam wane ya tafi akan kaza, malam wane ya tafi akan kaza, ko mazhaba kaza ta tafi akan kaza, mazhaba kaza ta tafi akan kaza. To kusan haka shi tafsirin Ibn al-Jawzi Zadul Masir fi ilmi tafsir kusan haka yake. In ya kawo maka aya sai ya ce wa fiha qawlan, wa fiha thalatha aqwal, Wa fiha arba'atu aqwal, wa fiha khamsatu aqwal, sittatu aqwal, sab'atu aqwal. Duk adadin tafsirin da aka yi mata sai ya faɗi maka adadin ko so nawa aka fasara ayat. To kuma saɓani a cikin tafsiri, akwai saɓani a tadad, saɓani wanda ke hannun riga. To wannan dole sai an tantance guda an ce shi a daidai, gudan ba daidai ba ne. Kamar yanzu nan waje alu buyutakum qiblatan, an ce bani Isra'ila ku mai da gidanku alƙibla, gidajenku alƙibla. Me ma'ana alƙibla? Magana ingantatta, ku mai da su masallatai. Tunda Fir'auna ya rosa muku masallatai, yanzu ba ku da wajen ibada, to ku mai da gidajenku masallatai. Shine ma'anar waje alu buyutakum qibla. Amma fassara waje alu buyutakum qibla, ku sanya fuskokin gidajenku lokacin za ku gina su, fuskar ta dinga fuskanta alƙibla. Wannan an samu waɗanda suka yi wannan fasara cikin malamai, amma ba daidai ba ce. Haka fasara ta uku, cewa waje alu buyutakum qibla yana nufin ai waje alu buyutakum ba'daha yuqabilu ba'dan. In za ku yi ginin gidaje, to Alhaji Bashir zai gina nashi, ya gina ta nan yana kallon nan, ni kuma in gina ta nan yana kallon nan, sai zama gidana nashi suna haka. To duk bani Isra'ila su yi gidaje masu kallon juna, kamar dai hostel, kamar abin nan ɗakunan hotel. Ka za ga ɗakuna guda na fuskantar guda. Duk da yanzu injiniyoyi sun gano akwai haɗari ga irin wannan tsohon gini na a gina hotel ɗakuna suna kallon juna, an sake sabon salo. Amma dai na faɗi wannan ku gane. Suka ce wai waje alu buyutakum qibla, abin da yake nufi kenan, duk wanda zai yi gini ya yi gini dabra da huskar gidan dan uwan shi, sai ya zama huskar gidan shi tana kallon huskar gidan wani. Shi ma wannan ba shi Allah ke nufi ba. Maganar farko ita Allah ke nufi, waje alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajen ku masallatai. To yana cikin wahayin da Allah ya ma Annabi Musa ya gaya ma bani Isra'ila. Kuma za a gano wannan, ai abin da ya biyo baya, me ya biyo baya bayan ayar? Kaga wa aqimus salata. Daga cewa waje alu buyutakum qiblatan, sai aka ce wa aqimus salata, ba a ce wasu kudu fiha ba. Ana faɗin waje alu buyutakum qiblatan, sai aka ce wa aqimus salata. Kaga wa aqimus salata ta fassara maka waje alu buyutakum qiblatan, cewa abin da ake nufi a mai da su masallatai, a tsaye da sallah a cikin su. Wa bashiril mu'minin, kuma kai bishara ga masu imani. Da haka Ibn Kathir ya ce yadhkuru ta'ala, Allah madaukakin sarki. Akwai ma wani zance wanda ba wannan ba shi ma. Na huɗu suka ce waje alu buyutakum qiblatan, ai waje alu buyutakum qibla ash-sham, kuma yadda gidajenku suna kallon ƙasar Sham, domin ita ce alƙiblar farko ga Yahudawa. Har musulunci ya zo an umarci annabi shi ma dinga kallon alƙiblar. Daga baya aka canza aka maida Ka'aba ta zama alƙiblar musulmi. To cikin fasar da suke ma waje alu buyutakum qiblatan, suka ce ku sa su suna kallon ƙasar Sham, ƙasar Syria a yau. To duk wannan ba daidai ba ne. Abinda a daidai shine abu na farko, waje alu buyutakum qiblatan, abin da yake nufi ku sanya gidajenku su zama masallatai. Nan kuma da ya ce a baya an tabawwa ali qaumikuma bi Misra. Misra ɗin nan wacce ko wani gari, dan ko wani gari ya ce masa Misra, to ko wani gari suke su yi haka, ko Misra da aka sani, ko babban gari da ake ce ma Iskandariya a Misra, shi wannan duk malamai sun yi saɓani. Amma mu ɗauki Misra waɗannan da muka sani, ƙasar Egypt, tun a can wannan al'amari ya faru. To ƙasa ake nufi gaba ɗayanta Egypt, ita yake nufi da bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Yadhkuru ta'ala sababa inja'ihi bani Isra'ila min fir'aun wa qaumi. A cikin wannan aya Allah yana faɗar dalilin da yasa ya tsiratar da bani Isra'ila daga fir'auna da mutanen shi, wa kayfiyatu khalasihim minhu, da kuma yadda Allah Ya tsamar da su, ya kuɓutar da su daga Fir'auna da mutanensa. Wa zalika anna Allah ta'ala amara Musa wa akhahu Haruna alaihi assalam, domin Allah mai girma ɗaukaka ya umarci Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna da cewa an tabawwa'a, ai ittakhadha liqaumikuma bi Misra buyuta. Allah ya umarci Annabi Musa da cewa a riƙi ɗakuna ko wuraren zama ko gidaje ga, ya ce ma Annabi Musa da Annabi Haruna, ku samar da gidaje a Misra ga mutanenku. Sai Ibn Kathir ya ce wa ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana qawlihi waj'alu buyutakum qiblatan. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan ma'anar ku sanya gidajenku su zama alƙibla. Faqala Thauri wa ghairu, sai Imam Thauri da waninsa suka ce an Khusayf an Ikrima an Ibn Abbas waj'alu buyutakum qiblatan qal muru an yattakhidhuha masajid. An umarce su su mai da gidajensu masallatai. Wannan shine daidai. Wa qala Thauri aidan an Ibn Mansur an Ibrahim waj'alu buyutakum qiblatan qal kanu khaifina fa umiru an yusallu fi buyutihim. Bani Isra'ila sun kasance cikin tsoro, suna jin tsoron yawo cikin gari da ana kama mutane. Da sai Allah ya ce su dinga sallah cikin gidajensu, babu laifi. وكذا قال مجاهد وأبو مالك والربيع بن أنس والضحاك وعبد الرحمن بن زيد بن أسلم وأبوه زيد بن أسلم. وكأن هذا والله أعلم لما اشتد بهم البلاء. To duk wa'annan malamai haka suka fasara wannan aya. Mujahid da Abu Malik da Rabi' Ar-Rabi' ibn Anas da Ad-Dhahhak da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da babansa Zaid ibn Aslam, duk haka suka fasara ayat cewa an umarce su su mai da gidajensu wurin sallah. Sai Ibn Kathir ya ce wa ka anna hadha wallahu a'lamu lamma ishtadda bihim al-bala min qibali fir'aun wa qaumi. Ibn Kathir ya ce wannan watakila ya faru ne a lokacin da al'amura suka tsananta, Fir'auna ya tsananta ma Bani Isra'ila shi da mutanensa, wa dayyaqu alaihim, suka kuntata wa Bani Isra'ila. To lokacin umiru bi kathrati salati. Jama'a, ku ji wannan da kyau. Lokacin umiru bi kathrati salati, sai aka umarce su da yawaita sallah, gidaje su kuma masallatai, a yawaita sallah gidaje. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati. Ya kuma su imani, ku nemi taimako da abubuwa guda biyu, in kun yi su za ku zauna lafiya: haƙuri da sallah. Wafil hadith, ya zo a cikin hadisi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun salla. Annabi ya kasance duk lokacin da wani abu ya dame shi, to sai tashi ya sallah dan damuwa ta gushi. To shi yasa Allah ya ce su ma su tsare yin sallah. Akhrajahu Abu Dawud, kuma hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya fitar da shi. Wala hadha qala ta'ala fi hadhihi al-aya, dan haka a cikin wannan aya Allah ya ce waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin, ai bithawabi wan nasri al-qarib. To duk lokacin da mutane suka shiga cikin matsi game da gwamnati, to irin wannan shi ya kamata, ba surutu ba, ba soke-soke ba. Wallahi surutu, soke-soke, wallahi tala bai maganin wahala, bai kau da tashin farashi, bai hana ɗora muku haraji. Magani kawai ku koma ma Allah, sai Allah ya tausaya muku. Domin kuga ana Makka, muminai sahabban Annabi sun samu wannan matsala a Makka, aka takura musu har suka kai ga suka ce Allah ya wajabta musu jihadi, a yi ta ƙare, a kece reni. Sai Allah ya ce a'a, ku dai ku ci gaba da sallah, dan ba ku iya jihadi a lokacin, ku ‘yan kaɗan ne. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alaihimul qitalu Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah. To duk lokacin da tsanani yawa, kuma ma Allah ake yi, sai Allah ya yayi. Da kuke ganin Najeriya muna ta fama, duk gwamnatin ta zo ta ce ga ta wuce, ana ta wahala, musamman a matakin ƙasa. Don ƙasar ɗabi'ar mu ce ta soke-soke, wanda bai hana wasu yankokan a samu sauƙi, amma ka ɗauki ƙasa gaba ɗai sai ga ana cikin rudu, ana cikin tsoro, ana cikin talauci. To rashin haƙuri, yin ko oho da ibada, wallahi shi yasa aka daida cikin wannan wahala. In muna neman sauƙi, mu yi irin wannan, sai Allah ya yaye mana matsalolin da muke ciki. وقال العوفي عن ابن عباس في تفسير هذه الآية قال: قالت بنو إسرائيل لموسى: لا نستطيع أن نظهر صلاتنا مع الفراعنة. Sai Ibn Kathir ya kawo abin da aka rawaito daga Abdullah ibn Abbas cewa bani Isra'ila sun zo sun ce ma Annabi Musa, ba mu iya sallah waje, ba mu iya sallah a masallatanmu a gaban mutanen Fir'auna. Fa azina Allahu lahum an yusallu fi buyutihim, sai Allah ya musu izini su yi sallah a cikin gidajensu. Wa umiru an yaj'alu buyutahum qiblatan. Allah ya umarce su da su mai da gidajensu masallatai, shine ma'ana alqibla. Wa qala Mujahid: waj'alu buyutakum qiblatan. Qal lamma khafa banu Isra'ila min Fir'aun an yaqtulahum fil kana'isi aljami'ati umiru an yaj'alu buyutahum masajida mustaqbilatul ka'ba yusalluna fiha sirran. Da Fir'aun ya rosa wuraren ibadar bani Isra'ila, sai aka ce masu, to ba damuwa, ku dinga sallah gidajenku, kawai ku fuskanci alƙibla a cikin gidajen kuna sallah. Haka za qala Qatada wa Dhahhak, haka Qatada ya ce da shi da Dhahhak. Wa qala Sa'id ibn Jubair: waj'alu buyutakum qiblatan, ay yuqabilu ba'daha ba'dan. Kuma Sa'id ibn Jubair ya ce kuma da gidajenku suna fuskantar juna. Amma wancan abu da muka ji shine daidai. Don haka ko dokar ta ɓaci da ake sawa, abin da za mu yi kenan. Kada wani ya ce ai ba isa ba, ko isa ya hana musalla a masallatai sai mun fito. A'a, idan gwamnati ta sa doka, a yi ɗa a yi biyayya. Ai kun ga lokacin corona har Makka an ɗauki mataki, ba don jin tsoron ciwon corona ba, don kulawa da haƙƙin mutane. Kuma Allah ya umarni da kula da haƙƙin mutane. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana in ana ciwon alloba a je garin da ake ciwon alloba, kamar yadda ya hana a fita a garin da ake alloba. To kaga wanda aka hana su shiga don kariya ne gare su, su kuma wanda aka ce kar su fita a inda ake yi don a nuna masu abin wajen Allah yake, ko mutum na waje abin zai iya samunsa. Da haka a koya masu tawakkuli ga Allah don abin daga hannunsa yake. To da haka a duk lokacin da aka ce dokar hana fita, to duk mu yi da'a mu yi biyayya. Ai kun ga bara a ɓoye muke wannan tafsiri, cikin gida muke shiga, masu kyamara su zo, muna saman masallacinmu da yake muna da bene, sai mu haye can sama mu kulle masallaci sai mu yi tafsirinmu. Al'amarin ya ɗore, bai ƙare ba, ya zuwa ga mai waje ba. To da haka ba daidai ba ne. Allah bai barin al'umma ba shugabanci. A zauna ƙarƙashin shugabanci na zalunci ya fi a zauna ba shugabanci. Allah ka kare mu daga dukkan fitinu, ka zaunar da mu lafiya, ka azurta mu, ka wadata mu. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Sai tambayoyi. Wannan nawa ya ce, akramakallahu, menene hukuncin kasuwancin da idan abun sayarwa yana 40,000, in mutum zai ba da kuɗi ƙasa, amma idan zai riƙa biya kaɗan kaɗan sai a ce zai biya 60,000?
Gaskiyar magana riba ce wannan. Wannan shine gaskiyar magana. Haramun ne, baya halatta.
Menene hukuncin gwamnati ta gina wurin shaƙatawa inda ake tsoron a riƙa saɓa wa Allah a wurin?
A bari a gani, kada a yi hukunci. Idan sabon Allah ya bayyana a wurin, sai a sanar da gwamnati. Kuma alhamdulillah, gwamnati tana da masu ba su shawara, kuma cikinsu akwai malamai. Da haka da sun ga ana abin da bai kamata ba, wajibi ne a gaya ma gwamnati don a gyara. Kama ɗauki hukunci kafin mu ga me zai faru.
Masha Allah, barakallah. Da kuma haka za mu dakata a wannan tafsirar Qur'ani mai girma ne wanda kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano nake shirya ko assalamu alaikum wa rahmatullah.